Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala: wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun waye gari Juma'a, 3 ga watan Rajab, shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 1, shekara ta 2025. A yau kamar yana cikin burji na Dalu, yana cikin manzila ta Sa'ad Bul'a, yana tasdisi da Uɗarida. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 8:42 na safe zuwa ƙarfe 9:39, sai ƙarfe 3:23 na rana zuwa ƙarfe 4:20, sai kuma ƙarfe 10:25 na dare zuwa 11:28, sai ƙarfe 5:45 na asuba zuwa ƙarfe 6:48. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan, masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu bayan Fatiha za a karanta Rabbana afriq alaina sabran musabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin a madadin sura. Bayan sallama a yi wa Annabi salati, a yi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta Ya Musabbitu 942. Da taimakon Allah, Allah zai tabbatar da al'amuranka waɗanda ka kasance a ciki duka na alhairi, kuma zai sanya ka zama abin so, abin samun taimakon Allah a cikin duka lamura. Sa'o'in Uɗari da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 7:45 na safe zuwa ƙarfe 8:42, sai kuma ƙarfe 2:25 na rana zuwa ƙarfe 3:23, sai ƙarfe 9:23 na dare zuwa ƙarfe 10:25, sai ƙarfe 4:42 na tsakar dare zuwa ƙarfe 5:45 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan, masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim 1490 domin neman yadda Allah, domin neman kusanci da samun dacewa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, mun wayi gari Juma'a, sirrin dai shine salati hadiyya ga shugaba 124,000. Jiya cikin taimakon Allah an samu addu'a Qul huwallahu ahad hadiyya ga iyaye, an samu 47,462. Muna roƙon Allah ya ji kan duka iyayen da suka gabata, ya gafarta musu, waɗanda muke rayuwa da su duka. Allah ya sanya ranar wafatinsu ta zama ita ce mafi ranar farin ciki na saduwarsu ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. A ci gaba da a kawo bayani akan wannan wata mai alfarma na watan Rajab cikin taimakon Allah. Alhamdulillah, ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: ala inna Rajab shahrullahi al-asamma. Yace watan Rajab wata ne na Allah wanda ya kira shi da suna wata kurman wata. Ma'ana kurman wata wanda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ayyuka na kurakurai da bayi suke yi tsakaninsa da shi yakan ma'ana ɗauke wa bayi wannan, yakan yi afuwa da rangwame a cikinsu. Faman sama minhu yawman imanan wa ihtisaban, duk wanda ya yi azumi kwana ɗaya a cikin wannan wata yana mai ba da gaskiya da Allah, yana mai neman yadda Allah da neman ladansa zuwa ga Allah, istajaba alaihi ridwanillahi akbar, yadda Allah mai girma Ubangiji Allah zai bashi, ma'ana Allah zai yarda da shi. Wa man sama yawmaini, wanda ya azumi guda biyu na wuni guda biyu a cikin wannan wata, la yasifful wasifuna, masu siffantawa ba za su iya siffanta shi ba, min ahli samawati wal ard, daga ahalin sammai da ƙasai duka. Malahu indallahi minal karamati, girma da ɗaukaka da zai samu a wajen Allah, to fa ba wanda zai iya siffanta wannan, sai dai Allah shi ya san me zai bashi. Muna roƙon Allah da ya sanya mu daga cikin masu raya wannan wata mai albarka. Abin da muka yi daidai, Allah ya kai ladan hadiyya ga shugaba. Abin da muka yi kuskure, muna neman taimakon Allah ya gafarta mana daga.